من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Ina mana fatan alkhairi da kuma addu'a na musamman. Allah ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana ƙoshin lafiya, ya ƙara mana ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi. Yan uwa, wannan saƙo ne zuwa ga duniyar musulunci, al'ummar musulmi na Najeriya, musamman kuma a Najeriya ma, musamman mutanen jihar Katsina, da na ji an ce wai an shirya tattaunawa da wani malami, Yahaya Masussuka, da kuma 'yan ƙungiyar Wahabiya, ƙungiyar Wahabiyawa, shiɗaniyar ƙungiya, ƙungiyar da ta addabi al'ummar musulmi, ƙungiyar da take kafirta duniyar musulunci, ƙungiyar Hawarijawa, ƙungiyar 'yan ta'adda. Wannan ƙungiya har suna ta alfahari wai gwamnati ta gayyato musu Masussuka, wai ya zo ya amsa tambayoyi, saboda wai yana ƙalubalantar su, wai yana cin mutuncin su, wai yana kafirta su, wai yana bid'antar da su. Ku yanzu 'yan ƙungiyar Izala, ku yanzu 'yan ƙungiyar Wahabiyawa, kun manta cewa kun shekara 40 kuna kafirta al'ummar musulmi, kuna bid'antar da al'ummar musulmi, kuna kafirta manya-manyan mutane, kuna faɗar sunayen manyan malamai, sunayensu, garuruwansu, sifofinsu, ku kafirta su, ku bid'antar da su, ba wanda ya ƙaranku saboda an ɗauke ku mutanen banza, ba wanda ya damu da ku saboda an ɗauke ku sakarkaru, ba wanda ya kalle ku saboda an yi banza da ku, an san ku mutanen banza ne. Sai ku ne yanzu saboda wanzami baya son jarfa, mutum ɗaya ya gagare ku saboda ya ƙaryata ku, ya ce ƙarya kuke yi, al'ummar musulmi ba 'yan bid'a ba ne, ƙarya kuke yi, sauran al'umma duk musulmai ne, ƙarya kuke yi, ku maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuna wani ƙaryan hadisi, kuna wani ƙaryan sunna, sunnar Iblis. A matsayinku na mabiya sunnar Iblis, a matsayinku na mabiya sunnar shaiɗan, a matsayinku na 'yan ta'adda waɗanda suke tada hankula na al'ummar musulmi, duk duniyar musulunci, duk bala'in da ke faruwa a duniyar musulunci daga gare ku ne. Duk sharrin da ke faruwa a duniya daga gare ku ne. Duk yaƙe-yaƙen da ake da tashin bama-bamai daga gare ku ne. Duk wanda kuka ji an tashi bam a masallaci, a kasuwa, a coci, a kan titi, duka masu da'awan sunna ne. Masu kiran kansu ahlus sunna ne. Saboda sunnan ba na annabi ba ne, sunna ne na Iblis, sunna ne na shaiɗan. Saboda haka mu har yanzu wato ainihin muna goyon bayan gaskiya ne. Mun yadda ku shaidanu ne, mun yadda ku 'yan ta'adda ne, mun yadda ku maƙiya annabi ne, mun yadda ku maƙiya sunna da farilla ne. Amma kun ba kanku title, kun ba kanku laƙabi na sunna. Amma wannan sunna ba ta da alaƙa da ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Muna kira ga Masussuka, Ibrahim Masussuka, ya amsa wannan gayyata, ya je ya murƙushe su, ya je ya kalmashe su, ya je ya nuna musu ba su iya ba, kamar yadda ya gajiyar da su a halin yanzu, ya ci gaba da gajiyar da su. Mu muna tare da gaskiya ne. Bayin Allah, kullu amin wa antum bi khairin. Kuma muna kira ga ita gwamnati ta sani ita ba wai ta mutum ɗaya bace. Gwamnati ba ta wakiltar mutum ɗaya, ba ta wakiltar ƙabila ɗaya, ba ta wakiltar al'umma ɗaya. A'a, tana wakiltar gabaki ɗayan al'umma ne na ƙasarta, kare lafiyarsu, kare mutuncinsu da kuma kare addininsu. Da haka 'ya'yan wannan ƙungiya ta Wahabiyawa, 'ya'yan wannan ƙungiya ta Hawarijawa da suke neman wannan tattaunawa a garin Katsina, muna ƙara faɗakar da hukuma cewa ta sani su ma bala'i ne ga al'ummar musulmi, su kansu masifa ne wa al'ummar musulmi, su kansu tashin hankali ne wa al'ummar musulmi, kuma su ne ma tashin hankali wa al'ummar musulmi ɗaukacin faɗin duniya baki ɗaya. Yan uwa, kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.